Alaihi salatu wassalam. Ya wuce ya ga yara suna jifan, sun mayar da wato tsuntsu suna jifansa. Ya ce a'a, ba a mayar da tsuntsu ya zama tagen na koyon harbi. Ya ce a daina. Wata tsuntsuwa ta taho, Annabi alaihi salatu wassalam, ta faɗa a gabansa, irin kurciya ɗin nan, wani ya ɗebe mata ƙwayaye. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan tsuntsuwa fa ƙara ta kawo min, wani ya ɗebe mata ƙwayaye. Waye a cikin ku ya ɗebe mata ƙwayaye? Wani sahabi ya ce gani na. Ya ce mayar mata ƙwayayenta, mayar mata ƙwayayenta. Ya hana hatta in tafiya kake akan dabba, su raƙumi, jaki, alfadari, in ka zo inda za ka tsaya ka sauka. Ya ce kada ku mayar da dabbobin da kuke hawa su zama kujera hawa. Ka hau kansa kawai ka tsaya, yana tsaye, baka taho baka tsaya ba. Ya ce in an zo a sauka. Ashe irin abin da ake wannan dabba a zo a zauna a kanta, wannan abin ya saba shari'a. In dai ta tsaya ba tafiya take ba, to a sauka. Kuma ya ce in kuna tafiya da dabba, ku dinga baki haƙƙinta na hutu, kuma ku dinga bata haƙƙinta na cin ciyawa da kuma haƙƙinta na wato ainihin wato samun dama ita ma ta huta. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana bakin wata gona, sai wani raƙumi ya keto da gudu, ya zo tsaya a jikinsa. Sai aka ga Annabi alaihi salatu wassalam yana girgiza kai. Sai ce ina mai gonan nan? Ice gani. Ya ce wannan raƙuminka ne? Ya ce nawa ne. Ya ce ƙararka ya kawo, me ya faru? Ya ce ya ce mun kana sa shi ya aiki da yawa, ko baka bashi isasshen hutu, baka bashi isasshen abinci. Ya ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce kuma duk ka ji magana? Sai ya ce na ji. Ya ce to ba ni dama in maka sujjada. Ya ce ba a wa kowa sujjada sai Allah. Da zan umarci wani wani sujjada, da na ce mace tawa mijinta.